أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، ‘yan uwa musulmi bayin Allah, أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan ɗan takaitaccen saƙo ne, ko in ce gajeren saƙo ne nake so zan isar domin warware wasu maganganu ko kuma gyara bisa tsokaci da Sheikh Malam Nuru Khalid ya yi akan wannan mas'ala ta wannan bawan Allah da ya zagi Annabi. Ya kawo wasu maganganu wanda gaskiya nake ganin wannan maganganun nasa ba yi da wani magabaci akai wanda ya taɓa irin wannan magana. Wannan maganganu ne wanda sun ci karo da tsari na addinin Musulunci ma gaba ɗaya, sun ci karo da Ƙur'ani. Kuma maganganu ne waɗanda a mazauni na ilimi ba za su zaunu ba a mazauni na ilimi gaba ɗayansu. Ma'auni ne irin ma'auni wanda Turawan gabashi suke auna abubuwa domin sama wa kansu mafita dangane da abin da ya shafi addininsu. To shi yasa na ga gaskiya hakki ne babba a kanmu mu haska masa ya tuna da cewa shi musulmi ne, kuma Allah Maɗaukakin Sarki da ya yi mu ya saukar mana da littafi Alƙur'ani mai girma da kai imani da shi malam. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa mana: "Walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Duk wani ƙoƙari, duk wani neman yarda da kake a wajen waɗanda ba musulmi ba, su yarda da kai, sun riga sun san addinin ka daban, nasu daban. Saboda haka a addinin su akwai alwala wal bara, kamar yadda ranar na karanta na mun kawo karatu da ya tabbata a cikin Matta da Luka, wanda yake tabbatar da cewa suna da alwala wal bara'u a cikin abin nan ɗinsu, da umarni da suke da shi na cewa su yi riko da addininsu. To yana maganganu naka, Malam Nuru Khalid, wannan maganganu gaskiya mazauni na ilimi ba za su zaunu ba, sun saba wa ƙa'ida na shari'ar Musulunci, sun saba ma kuma wahayin da Allah ya saukar. To matuƙar kai musulmi ne kuma musulunci kake karewa, to babu shakka yana da kyau gaskiya ka yi waiwaye akan waɗannan maganganu, ka yi taraju'i a kansu. Nan za su iya taɓa maka addininka, za su iya taɓa ma musuluncinka. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Wasu maganganu ne, bari mu ji su, sannan kuma mu ɗaura su a mazauni na ilimi, insha Allahu ta'ala. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu wanye lafiya. Ga maganganun kaman haka, ga abin da ya fara da shi.
Tambayan wai me za mu ce ne akan wanda ya zagi Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? To a lura da yanayin da mu maganan mu take ko da yaushe. Ba mu cika son mu ƙara fetur akan wutar da take ƙona mu ba. Don haka farkon abin da ya kamata mu yi wa junanmu in muna son mu magance masu irin wannan rashin mutuncin, to shine mu yi ƙoƙari mu kame bakunan marasa kunyan cikinmu. Akwai hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya ce, Allah ya la'anci mutumin da ya la'anci iyayensa biyu, babar shi da baban shi kenan.
To, ina so mu ɗauki maganan nashi gaba-gaba ne. Wannan magana na farko da malam ya fara cewa idan ana buƙatan a tsare mutane waɗanda ba musulmai ba da su daina zagin addinin Musulunci, to ya kamata mu kame hannuwan wawayen cikinmu, mu kame su ta hanyar bakunansu. Kafin tukunna sai a tsare daga taɓa mana mutuncin addininmu da annabinmu.
To wannan maganan gashi dai kana gani kamar magana ne na ilimi, magana ne wanda yake na abun nan, amma na ya saba wa hankali, ya saba wa tunani. Me yasa nace ya saba wa hankali, ya saba wa tunani? Abin da ya faru wanda kake magana akan sa malam, abin da ya faru wanda kake magana akan sa ba akan addini ba ne. Shi wanda ake ganin rigiman ta fara faruwa tsakaninsu, shi magana yi akan wani yaro da aka kashe, shi kuma yaron ba addini ba ne. Yaro ne da aka kashe, abin da ya jawo wannan magana, an kashe shi kuma an kashe musulmai. Sai shi wancan matashi ɗan Jos ya fito ya zo ya yi magana cikin kaushin murya. Kaga ba yana magana akan addini ba ne, yana magana akan yaro ne da aka kashe cikin yara na Kiristoci, ba yana magana akan Kiristanci ba. Yana magana akan yaro da aka kashe cikin yara na Kiristoci. Da yayi magana a kansa da irin mutuwan da yayi da kuma irin abin da irin kashe shin da aka yi, ai an kashe wasu musulmai da yawa da suka zo suke yin maganganu da irin lafazin da ya faɗa musu. Sai aka wayi gari ba gama garin mutum ba ne a cikinsu sai ya fito, ba jahili ba ne a cikinsu sai ya fito. Mu wanda ya fito yayi maganan nan daga cikinmu da kake ce a tsara hannayensu din, shi fa ba malami ba ne. Shi ba iya buɗewa ya karanta yayi fassara, baya iyawa. To da ya kamata inda da tunani, inda da hankali, me ya kamata shi malamin Kiristoci yayi a wannan lokacin? Sai ya bar shi tare da ire-irensa a cikin Kiristoci. Ai akwai social media Kiristoci. A to amma sai malamin su ya caɓe. Da malamin su ya caɓe kuma yan malami ne mai ilimi, sai ya tsallaka kan wato ainihin shi yaron da ake magana a kansa, sai ya tafi kan musulman Najeriya gaba ɗaya, sai ya tafi kan annabinsu, sai ya tafi kan alƙur'aninsu, sai ya tafi kan Allahnsu, ina nufin Allahnmu gaba ɗaya. Ya soki Allahnmu mu musulmai, ya ɓaci annabinmu mu musulmai, ya kuma zage mu mu musulmai. To amma tashin farko shi baka masa gargaɗi ba a matsayinsa na malami. Shi yasa nace abin da kake so ka yi akwai hatsari, akwai hatsari matuƙa sosai, akwai hatsari. Shine zai iya kai ka zuwa ga hatsari akan musuluncinka, saboda abin da kake gwadawa a cikin magananka shine wancan bai yi laifi ba, takalansa aka yi. To ai ba shi aka fuskanta da maganan ba, shi da fito ya zo yi magana, shi malami ne a cikin addinin, kuma ba addininsa aka taɓa ba, wani aka taɓa. Inda addininsa aka taɓa, to yana da right ne ya ce ya ƙalubalanci an taɓa addininsa ne. Amma wani individual mutum, particularly mutum, particular mutum aka taɓa, individual mutum aka taɓa, aka taɓa mutum ne a cikin addinin. Shi kuma mutum a cikin addini daban, addini daban. Shi mutum a cikin addini, a addinin musulunci Allah ya gaya mana mu in yasha yudhhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid. In Allah ya so zai tafiyar da mu ya zo da wasu halitta daban. Mu ba addini ba ne. Ba a taɓa wani lokaci wanda babu addini ba, amma Allah madaukakin sarki yayi lokuta waɗanda babu mu. Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. An yi lokacin da babu mu gaba ɗaya, amma ba yi lokacin da ba addini ba. Addini, inna ad-dina inda Allahi al-islam. Amma mutane fa, so Allah ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum. So kenan ashe Allah na iya tafi da mutane, amma addini na nan, addini na nan. So saboda haka a nan wajen malam shine nake so malam ya koma ya fahimta da kyau. Abubuwa biyu ne ya haɗa su waje guda. Hayaniyan da ake ana magana akan wani yaro ne fa, ba fa ana magana akan addini ba ne, ana magana akan wani ne daga cikin addinin. So yaya za a yi a ɗauko wani daga cikin addini, maimakon a bar 'yan addinan faɗan ya ƙare a tsakaninsu, sai kai kana malamin addini sai ka ɗauko addinin wasu sai ka zo ka yi magana a kai, ka zagi addinin, kuma laifin yanzu a dawo da shi kan waɗanda aka musu laifi aka zage su a addininsu? Dan Allah, wannan wani irin adalci ne? Wani irin rabo ne wannan? Kuma ina hankalin malam ya je akan wannan? Ba inda wannan faston yake da mafita A matsayin huce haushi yake. Don huce haushinsa da ya kamata ne ya kare akan wa? Ya kamata huce haushinsa ya kare akan wa? Akan wanda ya masa magana ne. Ko ya kamata huce haushinsa ya kare akan waɗanda aka kashe a can musulmai? To amma ta ina zaka bashi mafita a nan wajen kace takalansa aka yi? To da aka takale shi akan addini aka takale shi? Ba akan addinin Kiristanci aka takale shi ba. Ba akan Annabi Isa aka takale shi ba. An takale shi ne akan abin da aka yi magana ya bashi haushi akan wani yaro ne cikin matasa. Ta iya yiwa ba mutumin kirki ba ne ma a cikin mene? A cikin Kiristancin. Kuma ta iya yiwa ba malami ba ne a cikin Kiristancin. Ta iya yiwa ba a ma san shi ba a anguwansu a cikin Kiristancin. To amma shi sai ya tsallaka ya ebo annabin musulunci, ya ɗebo annabin mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zaga, ya ɗebo Allahnmu subhanahu wata'ala ya zaga, ya ebo mu musulmai kusan mutum miliyan 150 a Najeriya ya zaga, ya ɗebo littafin mu Alkur'ani ya zaga. To kuma yanzu ka zo kana so ka bashi kariya akan ba laifinsa ba ne, mu fara tsara wawayen cikin mu. Wani irin lamari ne wannan? Yayi ne haka malam? Wani irin rabo ne wannan malam? Yaya kake so a fahimce ka da wannan malam? Me kake so ka isar? Kana ce ku kusuwa, ku kusuwa. Addinin nan dai guda ɗaya ne, ku kusuwa. Ku waɗanda kuke ba ku yi addinin 100% ba, saboda haka kuna da alaka da waɗanda suke kristoci ne, sannan kuma musulmai su suke laifi a wajen ku, ko kuma a'a ku waɗanda kuka raba kafa a addinin. Ya kamata malam ya mana bayani mu ji ku kusuwa. Amma in dai a magana akan musulunci ne, to duk wani musulmin Najeriya ransa ya ɓaci akan wannan abu, kuma yana kallon laifin wannan pastor. Yana kallon laifin wannan pastor. Saboda haka pastor yayi laifi, shi ya jawo. Abinda ake tsammani daga wajen jahilai shine malamin su ya fito yayi. Masu hankali a cikin su ba su bashi kariya ba, sai kai ne da ka bashi kariya ka gwada cewa ba laifinsa ba ne. A'a, laifin shine a fara tsara wawayen cikin mu. Idan wawayen cikin mu sun je sun yi wauta, to shi malaman cikin su ya kamata su yi masa wauta irin abin da yayi, ko su yi sama da abin da yayi wanda zai sababa fitina a cikin ƙasa, ta yadda hankali na tsakanin addinai waɗanda kake tare da su, wanda zama ya haɗa ku na gari guda da sauransu. To ya kamata malam wannan nukutan ya duba ta da kyau. Wannan nukutan akwai ƙalubale akai. Wannan nukutan za ta iya kai malam zuwa ga garari akan me? Akan maganan addinin sa ma ya koma yana mene? Yana rawa akan wannan. Saboda alamu ne da yake gwada cewa kaman waɗanda ba musulmai ba ba sa laifi a wajenka, sai musulmai su ne masu laifi. To kaga wannan barna ne karara a cikin addini. Mun sani Qur'ani ya gaya mana wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Saboda haka malam ya koma ya je ya binciki wannan domin warwarewa. Abu na biyu, malam ya kawo hadisi na la'ana Allahu man la'ana walidayhi. Wannan qiyasu ma alfarik ne malam. Wannan kiyasin naka ba zai hau mizani na addini ba akan maganar da muke kai. La'ana Allahu man la'ana walidayhi. Allah ya la'anci wanda ya la'anci iyayen, Allah ya la'anci wanda ya la'anci iyayensa, ko kuma mutum Allah ya tsine ma wanda zai zagi ma iyayensa. Sai sahabin ya ce fa kaifa yasubbu rajulu abihi, ta ya za a yi mutum ya zagi babansa? Sai ya ce mutum ya zagi mahaifinka, kai ma sai ka zagi mahaifinsa. To kaga kenan an yi warwan. To abin da zaka duba, abin da ya sanar ce maka kiyasin ba zai hau ba shine, shi zagin iyaye ba aqida ba ne. Zagin iyaye ba aqida ba ne. Zagin maganan iyaye mu'amala ce da tarbiyya, tana babin mu'amala da tarbiyya ne. Shi kuma wannan magana ake akan addinin tsagwaransa. Magana ake akan addinin tsagwaransa, tsagwaran madaran addinin ake magana akai. Zagin iyaye yana cikin kaba'ir ne, yana cikin manya-manyan zunubai ne, wanda idan mutum yayi kai tsaye, idan mutum ya zagi iyayensa, idan da zai mutu akan wannan ba zai dawwama a wuta ba. Amma idan da mutum zai mutu baya addinin musulunci, dawwama zai yi a wuta, matuƙar kira ya kai masa. Amma inda mutum zai mutu yana zagin iyayensa bai tuba ba, ba zai dawwama a wuta ba, dan ma'asi ne babba, akbarul kaba'ir ne, mummunan kabira ne wanda mene ba ta dawwamar da mutum a wuta, amma zai shiga wuta Allah zai cire shi.
Amma inda zai mutu yana addini ba addinin musulunci ba, zai shiga wuta ne khalidan mukhalladan fiha, dawama zai a cikin ta. To ya za kai ka hada kiyasin? Ba ɗaya ba ne malam, ba ɗaya ba ne malam. Malam, wannan kiyasin ba ɗaya ba ne, wannan kiyasin ba ɗaya ba ne. Saboda haka lokacin da mutum aka samu wato ainihin wani ya zagi addininku, abin da yake akwai, ku shari'a bata ba ku dama ku zagi addininsa ba. Shari'a bata ba ku dama ku zagi addininsa ba. Amma ya kamata ka sani, dan ya haɗa abu biyu a waje ɗaya, ya ce ku mutunta addinin wasu kafin tukunna a mutunta addinin ku. A'a, babu inda Allah maɗaukakin sarki ya ce a mutunta wani addini. To ya kamata malam ya san wannan magana tana da hatsari akan addininsa. Mutunta addini daban, mutunta kuma rashin zagin addini daban. Duk Alƙur'ani mai girma babu inda Allah maɗaukakin sarki ce ka mutunta wani addini. Idan Allah ya ce ka mutunta wani addini saɓanin addinin musulunci, to ai ka warware, ya zama ma aikin ma banza kenan ma ake yi kenan, babu amfanin wa'azi kenan. A'a, ka mutunta addini malam, ka koma ka gyara wancan maganan naka. Babu inda Allah maɗaukakin sarki ya ce ka mutunta addinin wani, babu inda Allah maɗaukakin sarki ya ce a mutunta addinin wasu. A'a, amma Allah ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu Allah adwan bighairi ilm. Allah ya ce kada ku kuskura ku zagi addinin waɗanda suke kiran wani sabanin Allah. To ka gane, rashin zagin addinin wani daban, mutunta addininsa kuma daban. Ban zagi addinin ka ba baya gwada na ɗauki addinin ka da mutunci zan mutunta shi. A'a, ba zan zagi addinin ka ba, amma ka sani addini a wajen Allah shine kawai addinin Allah. Inna dina inda Allahil Islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Allah bai taba ce a mutunta wani addini ba. Allah bai taba ce a mutunta wani addini ba. Manzon Allah bai taba ce ka mutunta wani addini ba. Amma ya ce, amma manzon Allah ya hana ku zagi wani addini. Allah ya hana ku zagi wani addini. So abin da malam bai gane ba kenan, mutunta wani addini daban, zagin kuma addini daban. Yawa, abubuwa biyu ne malam kake ta hada su a waje guda. Kuma wallahi ba abin da ya kai malam zuwa ga wannan hatsarin shine rashin karantan aqida, rashin sanin wato ainihin wato littattafan magabata na ƙwarai waɗanda suka gabata yadda suka yi addini. Wallahi wannan shine abin da ya jefa malam a cikin wannan bala'in. Saboda haka malam, yana da kyau ka koma ka je ka karanci littafin wato ainihin Sharhu I'tiqadu Ahli Sunna. Yana da kyau malam ya koma ya je ya karanci wato ainihin ash-shari'atul islamiyya. Yana da kyau malam ya je ya karanci muqaranatul adiyan na addinin musulunci, ba wanda turawa suka rubuta shi ba. To wannan abun zai sa malam ya dinga tsallake al'amura waɗanda za su jefa shi a cikin me, a cikin hawiya a ɓangaren addini. Saboda haka aƙidar mu ne, addinin mu ne cewa ba za mu zagi wani addini ba. Amma yana da kyau malam ya sani babu inda Allah ya umarni akan cewa ka mutunta wani addini, babu shi. Saboda ma ba mu yadda akwai wani addinin ba bayan addinin musulunci. Dan Annabi Nuhu musulmi ne, Annabi Nuhu musulmi ne, huwa sammakumul muslimin. Annabi Nuhu musulmi ne, Annabi Lutu musulmi ne, Annabi Yunusa musulmi ne, Annabi Isa musulmi ne, Annabi Yunus musulmi ne, Annabi Lut musulmi ne, Annabi Isa musulmi ne, dukkaninsu musulmai ne. Saboda haka malam kayi kuskure, babu inda Allah ya ce a mutunta addinin wasu. In akwai ayan kuma malam ya kawo, in akwai hadisin malam ya kawo. Amma Allah maɗaukakin sarki ya ce kada a zagi addinin wasu, amma bai ce a mutunta addinin su ba. To amma ka sani, saboda addinin musulunci adali ne, yakan faɗi irin adalcin su. Wa min ahlil kitabi man in ta'amanhu bi qintarin yu'addihi ilayk wa minhum man in ta'amanhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Haka Allah maɗaukakin sarki ke kakkasa su. To saboda haka a nan wajen yana daga cikin kurakuran da malam ya afka a cikin su, wanda dukkaninsu sun ci karo da aqida. Kuma wallahi tallahi, wallahi malam ya samu wannan matsalar ne shine rashin samun gangariyan tattantacciyar karatu a gaban malaman sunna wanda za su shayar da kai aqida na gaskiya ba tare da mene kafan kai rawa ba. Saboda haka akwai buƙatan malam ya koma yayi bitan littattafansa Wanda suke na mene? Wanda suke na aqida, na aqidan Ahlus sunna na gaskiya. Yawa. Littattafai irin su Al-Milal wan Nihal, wanda za su fahimtar da kai asalin addinin musulunci da irin khuza'abalat na kungiyoyi na addinin musulunci da ake da su a baya, da tayyarul fikiri nasu. Kuma wallahi malam ya tasirantu da aqida irin na mene? Na ƴan orientalist, sune mustashrikun orientalist. Wannan cikin maganganunka, numfashin maganganunka suna tabbatar da haka ƙwarai da gaske. So saboda haka wannan maganganun dukkaninsu da malam yayi barna ne, wallahi ba gyara ba ne, dukkaninsu barna ne. Ba su da, babu abin da za su gyara face sai zittaqina billah. Yawa, an dada hargitsa al'amura ne, an gwada namu ke ba da mu, abinda kamar shine namu ke ba da mu, alhalin asalin hakikanin musuluncin baka tsaya ka karance shi yadda ya kamata ba. Ka mana namu ne ke ba da mu. Wannan kenan. Wannan nukutan abin da dan warware kenan. Bari mu je nukuta na gaba. Na bari mu je nukuta na gaba. Na bari mu je nukuta na gaba. Na
Sai sahabbansa suka ce, ya Rasulallah, ya za a yi mutum ya la'anci iyayensa biyu? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ta hanyar ya la'anci mahaifin wani, to shi kuma wancan ɗin wajen ramawa sai ya zagi, sai ya la'anci iyayensa guda biyu. Ai kaga yana faruwa, mutum ya zagi baban wani, shi kuma wancan ɗin ya kudunduma wa baban shi da babar shi ashar.
To abin da yasa nace malam bai gane wannan ba, mas'alar aqida ne ya zo ya hada ta da mu'amala, shine akan wannan ai bai dace ba wane ya zagi baban wane, wane ya zagi baban wane. To amma kuma akan musulunci takan sa a yi tunga, baba ya ɗauki takwabi akan wa? Akan ɗansa, ɗa ya ɗauki takwabi akan babansa, sai a yi tunga. Nan kuma malam me zai ce akan wannan, akan aqida? Malam me zai ce akan wannan? Addini ne ya raba su. Wannan addini da ta raba su ya sa ni wannan ya ɗauki makami akan wannan saboda addinin su daban, wancan ma ya ɗauki makami akan wannan. Addini ne ya raba Annabi Ibrahim da babansa. Wa idh qala Ibrahimu li abihi azara tattakizu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard wal yakuna minal muqinin. Annabi Ibrahim ya ce, ya abati la ta'budu shaytan. Yawa, Annabi Ibrahim ya rabu da babansa akan me? Akan me? Akan aqida. Akan aqida. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yayi hannun riga da baffansa, yace masa, ya am qul kalimatan ahajju bika biha inda Allah. Ya kai baba, yace masa, ya kai baffa, faɗi magana, faɗi kalma wacce zan samu abin da dan katange ka da ita a gaban Allah, zan kare ka da ita. Amma bai faɗa ba. Saboda haka shi yasa manzo Allah bai daga masa kafa ba, sai ya ce inna ahwanal azabi yawmal qiyamati Abu Talib lahu na'alani yugalli dimagahu. Saboda haka babansa yake wuta. Saboda haka wane baffansa Abu Talib yake wuta. Baffansa Abu Talib yake wuta. Baffan baban Annabi Ibrahim yake wuta. Da hadisin ga tace a Bukhari, yalqa Ibrahimu azar yawmal qiyama wa fi wajhihi qatatan wa gabara ala aqul laka la tasiri. Zai ga masa baban Annabi Ibrahim wuta dai ce, baffan Annabi wuta dai ji. Saboda me? Saboda aqida ta raba su. Har Allah ya ba da labari akan Annabi Ibrahim, wato ani wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wadaha iyya falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu inna Ibrahima la'awwahun halim. Kaga Annabi Ibrahim kenan. Me ya ce masa? Sa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya amma wa a'tazilukum wa ma ta'buduna min dunillah. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa. Saboda haka Malam Nura Khalid, abin da yake tabbatacce shine wallahi wannan fahimtar da kake kanta kuskure ne. Kuskure ne wannan. Ba daidai ba ne wannan. Gaba ɗaya wannan fahimtar rushashiya ce. Aqida ake magana akai, ba ana magana akan mu'amala ba ne ba. Abubuwa biyu ne ka zo ka haɗa su a waje guda. Saboda haka aqida tana rabawa uba da ɗa, aqida tana raba uwa da ɗa. Ka duba kissan Ashabul Ukhdud, matan nan da ta zo za ta shiga wuta, aqida ne fa ya raba ta da jinjirinta. Ta sauke yaron da ta sauke shi, ya ce mata, mama mu shiga wutan nan akan daidai kike.
Aqida ce ta raba su, Ashabul Ukhdud, malam. Saboda haka aqida takan raba tsakanin uba da ɗa, aqida tana raba tsakanin uwa da ɗanta, aqida tana sa ɗa ya ɗauki takobi akan babansa, aqida takan sa uba ya ɗauki takobi akan ɗansa. Yawa, idan addini ya raba ku, idan addini ya raba ku. Yawa, so nawa a ƙasan nan muke gani mace za ta musulunta, iyayenta su koma suna neman ta su kashe ta? Nawa aka yi? Nawa aka yi? Kai, a shekaran jiya jiyan nan akwai baiwar Allah da ta musulunta a hannuna, da ta musulunta a hannuna, yanzu ta rabu da iyayen ne, suna neman ta, neman ta suke, wanted. Me ya raba su? Ta shigo wani addini, ba fa zagin su ta yi ba, ba fa cin mutuncin su ta yi ba, a'a, ta rabu da su ne, ta rabu da su ne kawai, ta rabu da su ne. Addini su suka aife ta, tana musu biyayya, tana musu komi, ta ji sha'awan addinin Musulunci, ta bar addinin su, zo ta musulunta. To suna neman ta su cutar da ita. Kaga yanda addini yake rabawa? Ka gani? To ya zaka zo ka hada tsakanin mu'amala da addini? Shi addini kuduri ne, aqida ne na cikin zuciya wanda bakin rai bakin fama ne, malam. Saboda ba su haɗuwa. Da haka duk wannan maganganu da Malam Nura Khalid ya kuskure ne, ba akan daidai yake ba. Kiyas ne da ya dinga auna su da ƙwaƙwalwa da falsafa wanda yake bayi da alaka da karatu irin karatun magabatanmu na ƙwarai wanda ya gabata. Falsafa ce irin falsafa gairu islamiyya, ba falsafa na musulunci ba. Falsafa ne na mene? Na wato ainihin na me? Na hange irin na su Aristo, su Socrates da sauransu. Falsafa ne irin na malaman falsafa irin na wannan zamanin, falsafa ne irin na mustashriqun na wannan zamanin. Shine kawai, ba wani abu ba. Sadaka wayannan abubuwa da malam yayi magana akan su, Malam Nura Khalid, ba su da alaka da mazauni na ilimi da kuma ma'auni na ilimi, ba su da alaka da shi. Wannan kenan. Mu je nukuta na gaba. Allah ya sa mu gane.
Shi ne ma Bahaushe ya ɗauki wannan yanayi ya yi karin magana, ya ce ɗan kuka mai jawo wa mai uwa jifa, ko ba haka ba ne? Kenan wannan ya nuna kenan idan muna so addininmu ya yi mutunci, to dole mu mutunta addinin wasu.
Yawa, to anan ne kuskuren yake.
Kuma wannan
Wannan maganar, malam, wallahi baka da magabaci a kansa. Ka ce wai in kana son addinin ka ya yi mutunci, dole ka mutunta addinin wasu. Ai waye, wani magabaci kake da shi wanda ya taba faɗan wannan magana? Waye wanda ya taba faɗan wannan magana cikin magabata? Su Imamu Malik, su Imamu Abu Hanifa, su Imamu Shafi'i, su Imamu Ahmad bin Hanbal, su Ibn Taymiyyah, su Imamu Abdul Wahhab da sauransu. Wane ne cikin magabata kake da shi wanda ya taba cewa ba da addinin ka ba zai yi mutunci ba sai ka mutunta addinin wasu? Wannan maganan malam daga aljihunsa ya fito da shi. Ba yi da magabaci akan wannan magana. Wannan maganar sa ce, maganar sa ce wannan. Yawa. Saboda haka wannan maganan ba ta da tushe. Kamar yadda na faɗa, Allah bai taɓa ce a mutunta addinin wasu ban akwai ayan kuma a kawo. A Allah cewa kar ka zagi addinin wasu. Ban zagi addinin ka ba daban, ina mutunta addinin ka, na ɗauke shi a matsayin addini kuma daban. In na ɗauki addinin ka a matsayin addini, to me amfanin addinin da nake in bari kenan kawai? Shikenan. A'a, shi addinin Musulunci bai yadda ma akwai wani addinin ba. Wannan shine gaskiyar magana kawai. Wannan shine maganan da idan malam bai yi hattara a kanta ba, za ta iya sa addininsa da la ilaha illallahunsa ta yi rawa. Shine. Yawa. Saboda haka wannan maganan babin aqida ne. Maganan babin aqida ne, ba maganan wasa ba ne wannan. Yawa. Saboda haka a wajen mu inna dina indallahi al-islam. Addini a wajen Allah shine mene? Musulunci. Yawa. Wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Wa ila idan ba haka ba, ina tura ƙalubale wa malam dan Allah ya fito da ayan da take ce Allah ya ce a mutunta addinin wasu. Ya kawo, ko inda annabi ya ce a mutunta addinin wasu. Babu. Babu. Wannan babu shi a cikin musulunci, babu shi, dan musulunci bai dama akwai wani addini maballantana. Addini a wajen mu shine addinin musulunci. Kristoci Allah ya umurce su ne su yi mene? Su yi musulunci, mu je aljanna tare da su, su yadda da Annabi Isa, su yadda da Annabi Muhammad, su bi Annabi Muhammad bayan Annabi Isa ya gushe, saboda Annabi Isa ya riga ya faɗi Annabi Muhammad zai zo. Akwai a Bible, akwai a musulunci, akwai a Qur'ani. Wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Wannan aya akwai ta a Bible, akwai ta a Qur'ani mai girma. Wannan kenan.
Saboda haka ba wani addini sai musulunci. Babu wani addini sai musulunci. Ba wani addini, Malam Nuru Khalid, sai musulunci. Malam Nura Khalid, ba wani addini sai musulunci. Musulunci bai yadda da wannan ba, bai yadda da wannan ba, bai yadda da wannan ba. Wannan kenan. Saboda haka wannan maganan da malam yake kanta, wallahi ku za abalat ne, wallahi wahayin shedan ne, wallahi ba yi da magabaci ko mutum ɗaya a ciki. Wallahi bai da magabaci. Yawa, bai da magabaci, bai da magabaci a kanta. Ta fito ne daga aljihunsa. Wannan kenan. Bari mu je gaba na.
Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbu Allaha adwan bighairi ilmi. Ka gani, kada ku zagi abin da suke bautatawa koma bayan Allah. Abin da suke bautatawa kaga bai kai Allah ba. To idan kuka zagi abin da suke bautatawa, su kuma sai su zagi Allah. Yanzu wa ya jawo kenan? Saboda haka idan muna so mu magance cin zarafi da ake wa addininmu, to dole ne sai mun yi ƙoƙari mun hana namu su dinga tsokanowa.
Yawwa, to wannan magana ma ina da magana a kanta. Idan muna so mu magance cin zarafin addinin mu, sai mun hana namu su dinga tsokanowa. A'a, wannan ba ka'ida bace mu tsari da malam. Wannan ra'ayinka ne. Malam, ƙasan nan an jima ana zaune lafiya. Me dalilin da ya saka Kristoci, me yasa Kristoci a baya ba su ɗaukan Qur'ani su yaga? Shin mu mutunta littafin su ne? Akwai wani wanda ya taɓa ɗaukan littafin su ya yaga? Daga baya suke ɗaukan littafin mu na Alƙur'ani su taka da kafansu su yaga shi? Babu. Shin akwai wani wanda ya taɓa zagin Annabi Isa a cikin mu da suke zagin Annabi Muhammad? Idan wannan lasisi ne? Wannan ba shi ba ne. A'a, manufa ce ta yunƙurin tada fitina, kuma kai ka sani. Dan a cikin maganarka a can ƙarshe ka faɗa. Bayan da za mutum ya je ya ɗauko kwangila yana so ya tada fitina, kuma kai yanzu ka zo kan musulmai su ne kake ganin laifinsu, saboda kawai ka'idan na naka ke ba da kai. A mana laifi, a mare mu, a tokare mu, a hana mu kuka, kuma kai ka zo kana kallon laifin mu yanzu, Malam Nura Khalid. Kuma kai musulmi ne a cikin mu, har ma kai malamin addinin musulunci ne. Haba malam, haba malam, haba malam, haba malam. Har abada yaddan da kake nema, na rantse da Allah ba za ka same shi ba. Wallahi ba za ka samu ba. Kuma ya kamata ka sani a cikin su akwai waɗanda suna maka kallon me fuska biyu ne kawai. Yawa. La ilaha ula wa la ilaha ula, dan da hankalinsu da iliminsu da komai sun san komai. Yawa. Shine. Saboda haka a ƙasan nan an ɗauki tsawon lokaci ana zaune lafiya. A da, a lokacin da Debora, waye ya zagi Annabi Isa da ta zagi Annabi Muhammad? Waye zagi Annabi Isa da ta zagi Annabi Muhammad? Daga ra'ayinta ne da abin da ta ga dama ta yi akan wa'azi, ta yi wannan rashin mutuncin nata. A shekaran 2005, a garin nan da aka yi maganan an yaga Qur'ani 2005, waye ya yaga Bible suka yaga Qur'ani fitina ta tashi? Waye yaga Qur'ani? Waye ya yaga Bible da suka yaga Qur'ani fitina ta tashi? Me yasa ba za ka mana adalci ba, malam? Me yasa ba za ka mana adalci ba? Me yasa ba za ka mana adalci ba alhalin kai namu ne? Me yasa? Me yasa? Yaddan su kake nema har abada ba za ka samu ba. Na rantse da Allah ba za ka samu ba. Ka tsaya kawai a matsayinka na musulmi, kai musulmi ne kawai shine. Yawa. Alal akalli ka mana adalci. Idan ba za ka iya faɗan da maganan da zai faranta mana rai ba, ba za ka iya yi mana adalci ba, ka ja bakin ka kai shiru mana. Dole sai ka yi magana ne? Ba dole sai ka yi magana ba. Yawa. A dole sai ka yi magana ba. Yawa. Amma wannan maganganun naka a wajen masu ilimi tunzura, wallahi tallahi masu ilimi ne, tunzura malamai ne, tunzura malamai ne. Ta yi wahala jahili ba zai hango hatsarin maganganunka ba da ƙoƙarin ba da kariya ma wanda ba musulmi ba akan rashin gaskiya, akan laifin da mu aka mana ba daidai ba. Yawa. Idan yi magana kuma ku fito ku ce ana muku kaza. Yawa. Alalin ku kuke tsokanowa, kuke tsokanowa. Yawa, ku kuke tsokanowa. Allah ya sauke, Allah ya sauke, Allah ya samu wani lafiya. Mu je gaba.
Idan muna so mu yi haka kuwa, to.
Sai mu gane a addininmu akwai manya-manyan abubuwa waɗanda in an taɓa mana hankali zai tashi. Idan aka zagi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, in aka wulaƙanta Alƙur'ani, in aka zagi Allah Maɗaukakin Sarki, waɗannan abubuwa idan an taɓa mana hankalinmu zai tashi. To amma kaman yadda nake faɗa ko da yaushe, idan muna so waɗannan abubuwa su yi daraja, to sai mu kuma mu daraja nasu. Kada mu yadda wani
To, a nan wajen ya ce idan muna son waɗannan abubuwan su yi daraja da Alƙur'ani, da annabinmu, da musuluncinmu, da Allahnmu, muna so su yi daraja, to kada mu taɓa nasu. To a faɗa a yanzu, waye ya taɓa nasu? Shin wannan rigiman da ta ɓarke, shin littafin su aka zaga ne? Malam Nura Khalid, ba fa littafin su aka zaga ba. Abu na biyu, wannan fitinan da ta tashi, shin Malam Nura Khalid, annabin su aka zaga ne? Ba annabin su aka zaga ba. Wannan fitinan da ta tashi, wanda shi wannan fasto ya shigo a matsayinsa na mai ilimi, ya shigo ya zo yi wannan magana, shin wai Allahnsu aka zaga ne? Allahnsu aka zaga? A'a, wani personal abu, wani personal mutum ne individually ake magana akan sa, akan ya mutu. Shine shi kuma ya taso sai ya zo ya afka wa addinin. Me dalili? Ganin darajan addinin mu ne baya yi, ganin kiman addinin mu bai yi, ganin kiman mu mu musulman ne baya yi, ganin kiman annabin mu ne baya yi, ganin kiman Allah mu ne baya yi. Duk ba su fi ƙarfin zagi da cin mutunci a wajensa ba. Amma shi da kansa ya sani a cikin littafinsa akwai ayoyi da suke tunkuɗe me suke maganganu masu zafi akan addinin mu, kamar yadda mu ma a cikin littafin mu babu wanda ya isa ya hana mu karantawa. Kenan yanzu saboda mu kare mutuncin wani addini, kana ganin wayannan ayoyin namu daina karanta su ne, Malam Nura Khalid? Ya za mu yi da su? Kuma a anta a'lamu amillah? Shin kafi Allah ne sanin me gobe mu zai kasance? Akwai ayoyi a cikin Alkur'ani mai girma wanda Allah madaukakin sarki ƙarara yayi bayani akan matsayin su. Allah madaukakin sarki shi yayi bayani akan matsayin waɗanda suke cikin addinin, amma kuma sai ya hana a zagi addinin, amma kuma bai ce addinin a mutunta shi ba. Cikin Suratul Ma'ida, Allah madaukakin sarki ƙarara yake faɗa, yake cewa laqad kafara alladhina qalu, Allah ya ce haƙiƙa sun kafirce, alladhina qalu, inda suke cewa inna Allaha huwal masih ibn Maryam, inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Yanzu kenan a mizanin Malam Nura Khalid, wannan ayan kar mu karanta shi? Ko su Kiristoci ba san akwai wannan ayan a cikin Alkur'ani ba? Ko kuma yanzu wannan ayan mu cire shi kenan kar mu karanta, malam? Saboda mene? Saboda Allah madaukakin sarki shi ya faɗa akan cewa sun kafirce wanda suka ce Annabi Isa dan Allah ne kuma shi Allah ne. Sai mu bar wannan, sai mu daina wannan karatun saboda mu mutunta nasu addinin? A'a, Allah bai faɗi wannan ba. Amma Allah da ya turo Annabi Isa shi ya turo Annabi Muhammad. Wannan ayan kenan mu daina karanta shi? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Sannan Allah ya ce wa qala Almasihu, shi Masihu ibn Maryam, Annabi Isa ya ce, ya bani Isra'ila, ya ku bani Isra'il, ubudullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Allah, shine ubangiji na, shine ubangijinku. Innahu may yushrik billah, Allah ya ce lalle wanda ya shirka wa Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljannata, Allah ya haramta masa shiga aljanna, wa ma'awahu nar, wa komansa shine wuta, wa maliz zalimin min ansar. Saboda haka azzalimai ba su da mataimaki. Wannan ayan kenan saboda dai taba mutuncin ma addinin wasu wanda ba addinin Allah ba ne, kenan ba da mu karanta ba yanzu. Wannan fa ita ce kaɗan daga cikin barnan da ake ƙoƙarin yaɗa ta. Wannan shine kaɗan daga cikin barnan da ake ƙoƙarin yaɗawa. Wannan ayan akwai shi, kuma fastocin sun san akwai, mutanen da suke cikin addinin Kiristanci sun san akwai, kuma a da kuma ake zaune lafiya da su. Ba za su zo su yaga mana Qur'anin mu ba, ba kuma za mu yaga Bible ɗinsu ba, ba su zagi annabin mu ba, ba mu zagi annabin su ba. To ya aka yi aka koma ana haka? Wallahi ka san dalilin da yasa aka koma ana haka. Contract ne na wasu ƴan siyasa ne suka sababa fitina, amma ba abin da ke cikin addinin ba ne. Ka sani, kai ma ka sani, saboda kana cikin ƙungiyar Interfaith, ka san komi. To amma ya zaka zo kana juya laifi kana mayarwa kan musulmai?
Shin irin waɗannan ire-iren waɗannan ayoyin babu su a Bible ne? Akwai. Akwai ire-iren su. Amma kowa ya riƙe littafinsa ya sani. Yawa, kuma haka ake zaune a da. Yawa, ga gidanka da ga gidan Krista, haka ake zaune. Ga a primary za ku haɗu da kai da Krista a mene? A primary, ajin ku ɗaya, addinin ka daban, addinin sa daban. Zai je cocin sa, zaka je masallacin ka. Amma ana zaune lafiya. Suwa suka haddasa fitinan tsakanin rigimar Kiristoci a Najeriya? Shin addini ne? Shin manufar addini ne? A'a, manufa ce ta siyasa. Manufa ce ta siyasa. Manufa ce ta son zuciyar wasu. Manufa ce ta neman kuɗi na wasu. Kuma kai ka san wannan. Kuma sai ka je ka ebo laifin ka zo kana jibga mana? Saboda me? Saboda ba mu da bakin magana? Ko kuma kawai saboda manufofi na kara aljihonku, manufofi kawai na mene, na ku tara duniya, kawai saboda wannan manufar. To saboda haka idan yanzu a fahimtan irin su masu fahimta irin nasa ne, to irin wayannan ayoyin kar a karanta su. Ga su Allah ya sake cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, hakika sun kafirce wayanda suke cewa Allah uku ne. Wa ma min ilahin illa ilahun wahid, ba wani abun bauta da gaskiya sai Allah shi ɗayan ɗaya. Allah ya ce wa illam yantahu amma yaquluna la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim. Allah ya ce idan ba su hannu akan abin da suke faɗa ba, to azaba mai girma zai samu kafirai, azaba wanda yake mai girman gaske, mai raɗaɗin gaske. Sai Allah ya ce afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna, ba za su tuba zuwa ga Allah sai nemi gafaransa ba. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne, Allah mai gafara ne, mai rahama ne. Sai Allah ya ce mal masihu ibn Maryam, Allah ya ce shi fa annabi Isa, mal masihu ibn Maryam, masihu annabi Isa dan Maryam bai kasance komi ba illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, annabi ne kaman annabi Musa, annabi ne kaman annabi Nuhu, annabi ne kaman annabi Salihu, annabi ne kaman annabi Muhammad. Qad khalat min qablihi rusul, annabawa sun gabata kafin shi. Wa ummuhu siddiqa, mahaifiyarsa kuma amintacciya ce mai gaskiya. Kana ya akulani ta'ama, dukkaninsu suna cin abinci. Allah ya ce unzur kaifa nubayyinu lahumul ayat, Allah ya ce dubai da muke bayyana musu ayoyi a fayyace. Yanzu Malam Nura Khalid, wannan ayan sai muke karantawa saboda akwai Kiristoci a Najeriya, ko kuma ko ba su san akwai wannan ayan a cikin littafin mu ba? To sun san akwai wannan ayan a cikin littafin mu sama da shekara 1400 da wani abu, kuma ba mu yi faɗa da su ba sai a dalilin siyasa shigowanta. Shegiyar democracy da ta jefa mutane a cikin fitina. Tukunna sai da ta zo ta haddasa bala'i wa mutane, ta haddasa politicians suka sababa fitina wa al'umma kafin aka kama faɗa a tsakanin Kiristoci da mene da Musulmai. Shin wannan yanzu ba da mu karanta ba kenan? To a baya malaman ba su karanta ba ne? Shin ba su karanta ba? Ba su karanta ba, ba su yi tafsirin sa ba? Sun yi, amma an zauna lafiya saboda kowa ya riga ya san addini, ana magana akan addini batu ne na kuduri. Yawa. Batu ne na kuduri. Saboda haka wannan abin da kake faɗa duka ba shine mamba'in matsalan ba. Yawa, matsala ce wacce wasu wawaye suka samar a cikin mu. Allah madaukakin sarki ya sake cewa, Allah ya ce, wato ainihin Allah ya ce qul ata'buduna min dunillah, Allah ya ce yanzu ka ga musu, shin za ku bauta mu wani sabanin Allah, ma la yamliku lakum darran wala naf'an, wanda baya da ikon mallakan cutarwa ko amfanarwa a gare ku? Sai Allah ce wallahu huwas samiul alim, Allah shine as-sami'u mai ji, al-alim wanda yake masani. Saboda haka Malam Nura Khalid, wannan abin da kake kai din wallahi tallahi kuskure ne mai girman gaske, kuma zai iya taba aqidarka, zai iya taba musuluncinka. Ka koma ka je ka gyara shi, dan aqida ce, babin aqida ne, ba maganan wasa ba ne. Allah ya samu gani. Allah ya sake cewa qul ya ahlal kitabi, Allah ya ce ya kuma abuta littafi. Su waye ne ma abuta littafin? Su ne dai kristocin Allah yake kiransu. Allah ya ce qul ya ahlal kitabi, ya kuma abuta littafi, la taglu fi dinikum, kada ku ƙetare akan addininku, ghairal haqqi, sabanin gaskiya. Sai Allah ce wala tattabi'u ahwa a qaumin qad dallu, kada ku bi san zuciyar mutanen da sun bata, min qablu, tuntuni, wa adallu kasiran, sun batar da mutane da yawa, wa dallu an sawa'is sabil, sun bace wa hanya wacce take madaidaiciya. Sai Allah ce lu'inal ladina kafaru, Allah ya tsine ma waɗanda suka kafirce, min bani Isra'ila, daga cikin banu Isra'ila. To ka ce kar a zagi, ka ce kai a ci mutuncin A ga mutuncin wani addini. To gashi wasu ƴan addini ne Allah ya ce musu lu'ina, Allah ya tsine musu. Allah da kansa. Kaga kenan Allah bai mutunta me wato ainihin masu riko da addinin ba, amma kuma ya saka yi me addinin da suke kai. To wannan shine karatun da malam bai gane shi ba. Rashin zagin addini daban, mutunta addinin kuma daban. Mutunta addinin aqida ne, ko da wasa ba a mutunta wani addini sai musulunci. Dan mutunta wani addinin yana gwada cewa akwai mene? Ka yadda akwai wani addini kenan, wannan kuma kafirci ne, lakum dinukum waliyad din. Amma rashin zagin addinin wannan kuma umarnin Allah ne, ya gaya maka kar kai haka saboda kar a zagi Allah na gaskiya. Wannan karatu ne mai tsada da ya kamata malam ba za ka same shi ba sai a hannun malaman sunna, sai a hannun malamai waɗanda sunna wato ainihin ta ratsa cikin kwakwalansu, sunna ta ratsa musu zuciya, kuma malaman sunnan suka shayar da su tukunna. Wannan shine. Saboda haka sai Allah ya ce min bani Isra'ila la lisani Dauda, annabi Isa ya mene? Ya tsine musu. Min lisani ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam, akan harshen annabi Dawud da Isa ibn Maryam. Sai Allah ce zalika bima asau wa kanu ya'tadun. Wannan ya zo ne sakamakon ƙetarawa da suke yi, ƙetare iyaka da kuma saba wa Allah da suke yi. Sai Allah ce kanu la yatanahawna an munkarin, sun kasance ba sa hana mummuna, fa'aluhu, bar ma aikatawa suke yi. Sai Allah ce labi'sa ma kanu yaf'alun, tir da abin da suke aikatawa. Wallahi malam, wallahi malam, wallahi malam, ka afka ciki. Saboda haka wannan mas'alar da ka ɗebo ta mas'ala ce mai girman gaske, kuma mas'ala ce wacce za ta iya rusa addinin mutum. Yawa, mas'ala ce za ta iya rusa addinin mutum, dan babin aqida ne, ba babin wasa ba ne ba. Babin aqida ne, ba babin wasa ba ne. Saboda haka shi yasa lokacin da na ga abun ina gani, wallahi sai da hankali ne tashi.
Ya zagi
Yawa, sai da hankali na ya tashi. Allah ya sa mu gane.
Ta hanyar ya ci mutuncin littafinsu, ko ya ci mutuncin annabinsu, ko ya ci mutuncin mahalicci da suka ɗauka shine mahalicci, ko da na kuskure suka yi.
Ya wato wannan maganan naka, malam, wallahi tallahi kafi malaman duniya babu wanda ya taɓa ɗaukan wata addini a matsayin kuskure. Wannan maganan ma malam ka gyara shi. Wannan magana malam ka gyara shi. Wani addini dai ka ce ana ɗaukan wani Allah a matsayin Allah, ka ce wai kuskure. A'a, yawa, ba kuskure ba, sunansa kafirci. Ba kuskure ba, sunansa shirka. Yawa, sunansa kenan, ba kuskure ba ne. Mutum ba zai je yana bautan wani Allah, ga addini ya zo masa, ana masa nasiha, ga ayoyi karara ya gansu, manzon Allah ya faɗa, wallazi nafsi biyadihi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasrani walam yu'min bima ji'tu bihi illa kana min ashabin nar. Sannan ka zo ka ce wai mutum yana ya yadda akwai wani addini, ya san akwai addinin musulunci, wa'azin ya kai masa, addinin ya kai masa, littafin ya kai masa, ya san annabin ya kai masa, wai ka zo kana ce wai addinin sa kuskure. Addinin sa kuskure? Kuskure? Duk duniya ba malamin da ya taba wannan magana sai kai, saboda interfaith, saboda interfaith ne, interfaith ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Idan mun yi wannan, to mun
Kai, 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 malam, bari ka ji magana.
ci mutuncin Mahalicci da suka ɗauka shine mahalicci, ko da na kuskure suka yi.
Mahalicci suka ɗauka a matsayin mahalicci.
Idan mun yi wannan, to mun magance mataki na ɗaya, saura na biyu.
Kuma ka ce wai kuskure. An ɗauki wani shine mahalicci, kuma ka ce kuskure ne.
Mataki na biyu shine mu gane cewa
Mas'alar uluhiyya ka ce kuskure. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Idan
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mas'ala ta tauhidul uluhiyya, mas'ala ta tauhidul uluhiyya, malam ka zo kana cewa kuskure. Mutum yana kiran wani Allah a matsayin mahaliccinsa, amma malam ka ce kuskure ne. Kafirci ya kamata ka ce, kafirci da ka ce, shirka za ka ce, ba kuskure ba. Wannan ba kuskure ba ne ba, ba kuskure ba ne ba. Yawa, ba kuskure ba ne. Allah yana gargaɗi wa Allah madaukakin sarki ya saukar da aya akan haka. Allah me ya ce wa annabi? Allah me ya ce wa annabi? Da ya tashi, Allah madaukakin sarki da ya kawo ya tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Allah ya ce walaqad uhiya ilaika wa ilal ladina min qablika la in asharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna minal khasirin. Allah bai ce wa la takunanna minal khati'ina ba, akan annabin sama da yake magana. Allah ya ce walaqad uhiya ilaika wa ilal ladzina min qablika. Allah ce hakika mun yi wahayi zuwa gare ka da waɗanda suka gabace ka. La in asharakta, da ka riki wani a matsayin Allah, Allah ya san annabi ba zai riƙa ba, amma da mu ake yi. La in ashrakta, da za ka yi shirka, la yahbatanna amaluka, da Allah zai bata aikin ka gaba ɗaya. Haba malam, haba malam, mutum a ce yana kiran wani Allah a tauhidul uluhiyya, ka ce wai kuskure yake yi? In baka kira shi da mushriki ba, in baka kira shi da kafiri ba, da me da ka kira shi? Saboda interfaith. Wannan kaɗan ne daga cikin cutar interfaith da take cutar da musulmi. Yawa, shi yasa kuke ganin ko da yaushe kusan, na rantse da Allah, ni bana daga mata kafa. Kuma wayannan malaman namu suka yi ta ƙoƙarin su wayar da kan mutane su gane illanta. Sheikh Albani Zaria, Dr. Idris suna iya bakin ƙoƙarin su. Mene? Wahdatul adiyani, interfaith, wahdatul adiyan musiba ce, barna ce. Kuma barnan da ta jefa wane? Ta jefa malam a ciki kenan. Malam Nura Khalid, abin da ya jefa shi kenan a ciki, abin da ya jefa shi a ciki kenan. Saboda haka Allah ya ce la in ashrakta, da kai shirka, la yahbatanna amaluka, da Allah ya bata aikinka, wala takunanna minal khasirin. Allah ya ce da ka kasance a cikin asararru. Amma kai ka zo ka ce a cikin kuskure. Mutum yana kiran wani Allah, kana ce kuskure yake yi? To Allah bai taba kiran ana kiransa da sunan, ana kiran wani a matsayin Allah, Allah ce kuskure ba ne ba. Cewa Allah ke shirka ne, Allah ce kafirci ne, Allah ce dai bata aikinka, Allah ce wuta ne da ka shiga. Saboda me? Tauhidul uluhiyya ne. Wallahi malam, kana bukatan ka je a karantar da kai tauhidi. Wallahi malam, kana bukatan a karantar da kai aqida. Wallahi malam, baka san aqida ba, baka san aqida ba malam. La, baka san aqida ba malam. Wallahi baka san tauhidi ba, baka san tauhidi ba malam. Wallahi baka san tauhidi ba, sam baka san tauhidi ba. Wallahi kana da bukatan a karantar da kai waye Allah tukunna. Yawa, abu biyu, addinai biyu, duk duniya ba a taba hada addinai biyu su zamto abu ɗaya ba. Yawa, kowane addini zaman kansa yake yi tun shekarun baya. Addinin da aka yi na Barhamiyya, addinin Buziyya, addinin Mazdakiyya, dukkanin waɗannan addinan ka je ka karanta Al-Milal wa Nihal ka tarar da su, Muqaranatul Adyan ka je ka karanta ka gani, dukkanin su wanda tarihi ya zo da su. Kowane addini cin zaman gashin kansa yake yi malam. Kowane addini cin zaman gashin kansa yake yi malam. Haba malam, ya za ku zo ku bata mana addinin mu? Addinin musulunci fa addinin Allah ne, addini ne da Allah madaukakin sarki ya saukar da shi daga sama, addini ne da Allah ya saukar daga sama. Saboda haka yanzu dan gudun kar ka zagi addinin mu, dan gudun kar ka zagi addinin mu, sai mu zo mu ce Annabi Isa dan Allah ne kenan? A yanzu dan gudun kar ka zagi annabin mu, sai mu ce maka a shi ma Annabi Isa shi ma dan Allah ne? Sai mu ce Nana Maryam yar Allah ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba malam, haba malam, haba malam, haba malam, haba malam, haba malam. Saboda haka wallahi, wallahi, summa tallahi, summa billahi, waɗannan maganganu da kake faɗan su, Malam Nura Khalid, wallahi baka da magabaci a kansu. Daga aljihunka suke fitowa. Ka shigo gaya, ka shigo gaya ba miya malam, gaya ba miya malam. Wayannan maganganun ba za su aunu a mazauni na ilimi ba, ko kaɗan ba za su aunu ba, ba za su aunu ba. Idan kuma za su aunu, ka fito ka zo ka auna su a ma'auna na ilimi da karatu da magabata, mu ga magabacinka. Allah ya sauke, Allah ya sauke.
Ka iya kama ɓarawo ba, to me zai faru? Sai ɓarawo ya kama ka. Ina an zagi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amma an shayi mun yi ta maganganu, wasu irin maganganu da za su sa a samu followers, a yi liking, a ce mutum gwarzo ne, a ce ya yi burge, ya yi kaza da kaza, amma kuma wannan
Wannan maganar naka kuskure ne. A zagi annabi, mutum ya fito yana magana ka ce yana neman followers, yana son liking, wannan maganar banza ne wannan. Ya kamata ka masa adalci yadda kai adalci wa wancan faston, kace an taɓa nashi ne hankalinsa ya taso ya zo ya yi zagi. To mu me yasa baka mana adalci ba? Wa'anda malaman da kaga sun fito suna magana, me yasa kace musu followers suke nema? Su me yasa kace followers suke nema malam? Me yasa? Su ba naka ba ne ko? Wancan shine naka? Wancan shine naka malam? Shi ka masa adalci, ka ce a duba genesis ɗin abin da ya jawo ya faɗi wannan abin, saboda matashin musulmi ne ya tunzura shi. Saboda haka shi ka masa uzuri, shi ka masa uzuri. Amma mu me yasa malamanmu da suka ga an zagi annabin su kuma tamfan su ya hau, sai ka ce musu su suna neman followers ne, suna neman gwarzantaka ne na shekara, su suna neman liking ne, su suna neman platform ɗinsu ta yi faɗi ne? Me yasa malam? Me yasa malam kake mana haka? Me yasa kake mana haka malam? Me yasa kake mana haka malam?
Me yasa kake mana haka, malam? Me dalilin ka ne mana haka, malam? Me kake nema, malam? Me kake nema, malam? Shin musuluncin bai maka ba ne? Shin musulman me suka maka? Me musulmai suka tsare maka, malam? Me suka toshe maka? Me yasa kai kullum musulmai ne suke laifi a wajenka, malam? Me yasa? Me dalilin ka? Me haka? Me dalilin da yasa musulmai ne kullum suke laifi a wajenka? Me dalilin da yasa baka balancing? Yadda kai adalci ma wancan kaga ba laifinsa ba ne, me yasa ka kasa laifi wa malamanmu da tamfan su ya hau? Me yasa? Me yasa? For what reason? Me yasa? Me yasa, malam? Kuma da sunan addini kake wannan, da sunan wakilin addinin musulunci kake wannan. To ni yanzu na kasa gane ina ma kake wakilta ɗaya tukunna. A'a, aiki kake musu, ko kuma a'a, zallan kushe mu kake dan ka gwada mana komi ba mu iya ba, ko menene? Saboda ni dai ban ji inda ka yabe mu ba a cikin wannan karatun naka gaba ɗaya. Kawai uzuri kake ba su, su ne masu uzuri. Sun mana laifi, sun zage mu, sun tokare mu, an naushe mu, an hana mu kuka. Kullum mu ne masu laifi a wajenka. A mizanin ka mu ne masu laifi, mu ne masu laifi, mu ne masu laifi a wajenka. Mu ne wawaye, mu musulmai ƴan uwanka mu ne wawaye a wajenka. A wajenka mu musulmai mu ne ba mu san me muke yi ba. A wajenka mu ne muka takalo fitina. A wajenka mu ne genesis din matsala. Duka wannan laifin mu ne, duk wannan laifin mu ne ko? Allah ya sawake, Allah ya sawake.
Ita ce muke so Wannan shine burin da muke so mu cimma.
Mu je gaba.
So muke kawai yau a zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mu zo mu ce ba za mu yadda ba, sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza, maganar ta mutu a nan? Ko so muke mu datse kada a yi na gaba? To da haka in muna so ya zama a datse kar a yi na gaba, to waɗannan hargowa ba su ne mafita ba. Mu nemi hanyoyin da zai zama lallai sananniyar doka ce a ƙasa, duk wanda ya zagi addinin wani a hukunta shi a dokar da muka yadda da ita a ƙasa.
To a nan wajen ya ce a samu sananniyar doka. Tambayan da nake so in maka, Sheikh Malam Nura Khalid, shine shin a baya da musulman Najeriya ba sa zagin annabinmu, a baya da musulman Najeriya ba sa yaga Ƙur'aninmu, a baya da musulman Najeriya ba sa taka Ƙur'ani su mene su share kashi da shi, a baya da muke makwabtaka da su, wata doka ne ta mai da mu haka? Dan Allah malam ka ba da amsa. Wata doka ce wadda gwamnatin Najeriya ta samar da ita wacce ta sa musulman Najeriya shekaru 25, shekaru 20 baya kaɗan suke zaune lafiya da junansu? Dan Allah ka faɗa. Wata doka ne, malam? Wata doka ce? Wata doka ce wai? Wannan amsa ne da muke nema a wajen malam. Shekaru 25 baya ba a samun wanda zai zo ya irin wannan ta'annutin cikin Kiristoci, wata doka ce ta shimfiɗa masa wannan bai yi ba? A faɗa mana, malam ya gaya mana wata doka ce ta kawo. Wata doka ce ta kawo? Ka sani, wajahadu biha wasaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Ka san menene dalilin da ya haifar da wannan damuwan? Tunda kana cikin ƙungiyar Interfaith ka san komi. 'Yan siyasa ne suka sabbaba damuwa tsakanin musulman Najeriya da mene, da Kiristocin Najeriya. Dan kuwa faɗa da rigingimun da ake yi gaba ɗayansu, a cikin kaso 10, kaso 8 a ciki ba na addini ba ne. Ƙabilanci ne da son zuciya da son da hanyar neman kuɗin wasu da nema wa kai ƙuri'a. Akan haka ake wannan rigimar. So ake a hargitsa ƙasan domin wasu su cimma manufarsu. Ka san wannan? Yawa. To amma me yasa ka ɓuya bayan maganan addinin? Me yasa, malam? Me yasa, malam? Halalin ka sani sarai. Ka san ba shine matsalar ba. Ka sani sarai. Yawa. Ka sani. Ka sani. Sarai ka sani. Ka san duk abin da ke faruwa, ka sani. So saboda haka kenan ashe abin da kake faɗa duka sun ci karo da abubuwan da suke da alaka da ilimi, sun ci karo da addinin namu, su ma sun ci karo da addininsu. Yawa. Sannan kuma sun ci karo da waƙi'iyya irin ta ɗan adamtaka, sun ci karo da waƙi'iyya na ɗan adam.
Sosai. Wayannan abubuwan naka dukkaninsu ba su da mazauni a ilimi, ba su da mazauni a hankali, ba su da mazauni a imene, a hangen nesa, ba su da mazauni a sama da addini mafita. Ba su da shi. Saboda haka ni kira na da nake so in yi zuwa ga malam shine ya koma ya je ya gyara kuskurensa. Malam ya je ya gyara kuskurensa kuma ya gane cewa musulmai dai musulmai, mu ɗin dai mu ne naka. Mu ɗin dai mu ne naka. Mu ɗin dai mu ne naka. Kuma ba za mu iya kankara ayoyin da suke cikin Alkur'ani da take ce lan yastankifal masihu ay yakuna abdan lillahi wal malaikatul muqarrabun ba. Yawa, ba za mu iya ba. Ya, ba za mu iya ba. Wannan ba za mu fasa karantawa ba. Kamar yadda su ma ba mu isa mu sa su su goge ayoyinsu da suke da su wanda suke gwada Annabi Isa shine Allahnsu ba. Yawa, ba mu isa mu sa su su goge ba. Saboda kowa lakum dinukum waliyad din. Addinin ku na gare ni, addinin ku na gare ku, addini na na gare ni. Kowa ya je ya riƙe addinin sa. To amma za mu ci gaba da kira Allah Maɗaukakin sarki har ya fahimta da su su zamto musulmi. Su ci gaba da kira. Idan addinin su ne gaskiya, kowa ya iya Allahnsa ya wanke. Shi ne kawai. Amma wannan ba shi ne lasisi na samar da wa'annan abubuwan ba, ba shi ba ne ba. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gane, Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura mu akan daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu wanye lafiya. Na saka namban waya da zimman cewa insha Allahu ta'ala zan ba da daman iko, dan ba da daman kira saboda masu tsokaci su yi tsokaci. Saboda sha'anin lokaci, lokaci na sallan, bari mu dakata haka da wannan maganganun nasa.
Yanzu idan da za mu iya
Za mu ba da dama kira ta WhatsApp, bari in saka namban, iya minti 10 za mu bayar saboda ya lokacin sallar la'asar ya gabato. Insha Allahu ta'ala. Namban 07039883317, WhatsApp call. Duk wanda yake so zai wani tsokaci bisa abin da muka tattauna, insha Allahu ta'ala, to sai ya bugu insha Allah. Amma ta WhatsApp call, ba normal call ba. Allah ya sa mu dace. Wannan kenan. Na'am. Ga yanayin abin nan ɗin ne. Na'am. So saboda haka wannan maganganu cike suke da ɓarna, dan ba za ki rasu da suna kurakurai ba, cike suke da ɓarna. Ɓarna ne ziryan a cikin su. 88 33, yawa, 3317. Yawa, to ga wani ya shigo. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alo, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dakta, barka da yawon lafiya.
Barka dai ma, alhamdulillah. Wa ke kira kuma daga ina? Ka ji abin da muka yi tattauna akai?
Eh, na ji abin da aka tattauna a kai tun daga farko a ƙarshe. Sannan kana magana da Ashur Umar daga nan Libya.
Okay, Bashir Umar daga ina?
Ashur Umar daga Libya.
Ashir, Malam Ashir Umar daga Libya. To muna sauraron ka, Malam Ashir.
Yawa, eh, gaskiya a maganganun da kake yi duka abin da ka faɗa gaskiya ne, don akwai musulman da dama wanda duk musulmin da bai da aƙida akwai matsalar da take faruwa ta ƙoƙarin ya kare ko kuma ƙoƙarin ya wata magana ta ilimi, sai ka ga magana da ya ba ta da alaƙa da abin da yake da ilimi.
Haka ne.
Saboda kamar yawa, kamar ka ce wai musulmi Najeriya su suke takala faɗa ko su suke takala akan abin da ya shafi cin mutuncin addini ko kuma wani abu. To yanzu da a ce za a same shi a yi masa magana yadda kake faɗa, a ga yi magana ɗaya wacce wani musulmi akan addinin Kirista, ba za ka samu ba.
An ba shi aiki jazo.
To amma yawwa, an ba shi aiki da, amma saboda musulmanmu rashin aƙida ya sa ba sa iya kare kansu ma, balantana ma kuma su kare addinin.
Haka ne.
Sai ka rasa me yake damun mutane, duk wanda kai magana akan abin da ya shafi addini sai ka ga maimakon ma ya goyi bayan ka, a'a, wata magana zai faɗa wacce shi kansa ma abin ka jawo sa ne.
Haka ne.
To gaskiya a ni kaina ina ba wa ‘yan uwa musulmi shawara akan duk mutumin da zai yi addini to ya kamata ya fahimci addininsa, ya kuma fahimci hukunce-hukunce da dokokin da addini ya gindaya masa. Kafin ya yi addini a gurin ɗan boko ko kuma ya fahimci abin da wasu malamai suke faɗa wanda abin ma bai da alaƙa da addini.
Gaskiya ne.
Irin maganganun da yake faɗa, kowa san ba maganganu ne na addini ba, a'a, maganganu ne na yan boko.
Maganganu ne na yan
Wanda shi kuma addini daban, yawa, maganganu ne na yan boko, addini daban, mu'amala kuma mu'amalar da suke yi tasu su ta yan boko daban. Mu addini bai ya ce mu a mu'amalanci kowa mu'amala ta da ta dace.
Haka.
To amma idan aka taɓa addini, wannan red line ne, ba ruwanka da boko kake, a'a, wani addini kake na daban, a'a, kai addinin ka ne addini na.
Gaskiya ne.
Abin da nake so musulmi su gane, boko da aka sa mana aƙida a cikin Najeriya muka ɗauke ta da muhimmanci. Wannan bokon tana tasiri gurin rashin kishin addini, magana ta gaskiya.
Na'am.
Yawwa, tana da tasiri gurin rashin kishin addini. Ya kamata musulmi ya gane hukunce-hukunce da kuma a'a, abin da boko ya zo da shi daban. Duk abin da za ka yi ya taɓa addinin ka ko kuma fahimta ta addini, ya kamata wani abin ka ware shi gefe, kar ka saka shi a ɓangaren addini.
Haka ne.
Yawwa, da wannan dai ina maka fatan alkhairi, kuma muna sauraron duk abubuwan da kake yi. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah kuma ya wayar da kan al'umma, saboda irin wannan abubuwan da suke faruwa, ana rusa abin ma ya muku yawa, kun rasa wani ɓangare ma za ku ɗauka. Duk karatun da za ka yi na sati nan menene, duka yana kai, wallahi duka yana kan duk abin da kaga an ɗauko wani maudu'i ana tattauna kan shi, sai kaga abin ma ya kamata shi ma a ware masa wani lokaci na daban. To ana wannan kuma sai ga wannan.
Wallahi malam.
Ana wannan kuma sai kaga ga kuma wani ɓangare da wani za a ci.
Ɓangaren kuma ga wani barakan ya sake tahowa kuma. Allah ya sauke.
Wallahi sai ka rasa, wallahi sai ka rasa me mutum ya zai.
Allah ya sauke. Allah ya
Allah Ubangiji, yawa, Allah Ubangiji, yawa, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Ina maka fatan alkhairi, Allah ya kare, Allah kuma ya kare ilimi, kuma Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Yawa, nagode.
Allah ya samu dace. Allah ya saka ma da alkhairi. Lalle akwai buƙatar mutanen mu gaskiya su tsaya su fahimci addini yadda ya kamata. Karatun boko baya sa mutum ya zamo lalacacce, sai idan mutum ya lalace gaba ɗaya bai san addininsa ba, wanda kuma sanin addini shine matakin farko. Allah ya datar da mu. Ga wani ya shigo. Na'am. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam malam, wa ke tare da mu?
Adamu Mustapha daga jihar Lagos, malam.
Malam Adamu Mustapha daga Lagos. To, muna sauraron ka, ka saurari abin da muka tattauna?
Na'am malam, na saurara daga farko har ƙarshe na saurara.
To, kana da tsokacin da zaka yi?
Na'am malam, ina da dan tsokaci da zan yi insha Allah.
Bismillah, muna sauraron ka, mutanen suna da yawa, ka dan yi bayanin. Na'am. Minti biyu muke so, kowa ya takaita maganarsa minti 2. Na'am.
Na'am malam, abin da nake so in faɗa, wannan mutumin Nura Khalid, wannan mutumin fa yana so ya samu cewa ya samu goyon bayan Kiristoci ne akan duk abin da ya faru. Baya goyawa musulmi baya, sai dai ma Kiristoci yake goyawa baya.
To a nan wajen
Saboda haka ne ma duk abin da ya zo sai dai ya ta zage. Kaga a baya ma ya faɗa cewa ba cewa Kiristoci arne, inda yana da dama ma zai hana a cewa Kiristoci arne.
Na'am.
Duk yana so ne kawai ya zama magidajinsu.
Na'am.
Amma bai sani cewa ba ana kallon shi ne kamar ba bai da wani abu a gurin su kwata-kwata, su ba su ɗauke shi wani abu ba.
Eh, to
amma shi
A nan wajen kana ji Malam Adamu, yana da ɗan abin da zan faɗa kafin ka je gaba. Maganan cewa a duk kowane irin lokaci yana neman yardan Kiristoci ne. Maganganunka suna kama da haka, suna kama da haka cikin maganganunsa duk wanda yake bi. Kazalika yardansu da yake nema, to me yasa su daga cikin Kiristocin suka fito suka barrantar da kansu akan wannan mutumin da ya magana? Akwai Kiristocin da suka barrantar da kansu ga Pastor Emmanuel saboda sun san barnan da ya yi.
Na'am.
Amma shi ya ƙi ya barrantar da kansa akan magana.
Kiristoci da yawa ba su goya musu baya ba.
Ba su goya masa baya ba. To yardan su wa yake nema kenan a cikin Kiristocin? Yana neman yardan su waye ne?
To.
Akwai tsagwaron son zuciya a ciki. Abu na biyu, Ya saki layi.
ya saki layi malam.
Abu na biyu, maganan kar a cewa Kiristoci arna. Ai arna ba Allah ne ya saukar a cikin Alkur'ani ya ce a ce musu arna ba. Inda Allah ya saukar da aya ya ce a ce musu arna, da arnan za mu gaya musu. To amma Allah ya kira su da suna Ahlul kitabi, ya kira su da kafurai.
Kafirai,
Idan ya zamana maganan in ya zamana kalman arna yana iya haifar da fitina. Tunda ba Allah ne ya faɗa ba, ba manzon Allah ba ne ya faɗa, dan ya ce a bari, ni a gani na ba wani abu ba ne.
Yawa, a nan wajen ni a gani ba na ba, amma inda yau zai zo ya ce kalman da Qur'ani ya gaya musu na ahlul kitabi kada wani ya sake faɗa musu, sai dai a faɗa musu kaza yadda suke so, to wannan kuma sai mu ce masa nan ka shiga babin addini. Duk wanda ya ɗauki wannan hanyar, to haka Qur'ani ya faɗa kuma haka za mu faɗa, kuma duk duniya ba wanda ya sai yana mu faɗa.
Babu.
Amma maganan a ce musu arna, idan ya zama na ɓatanci ne, zagi ne, to ai Allah ya gaya mana wala tasubbul ladina yad'una min dunillah. Allah ya ce kada ku zagi waɗanda suke kiran wani sabanin Allah. To kaga idan zagi ne a Hausa bai kamata mu zage su ba haka kawai. Ya kamata ne mu mu'amalance su dan su zo addinin mu.
Gaskiya ne. Saboda haka ma ka gan shi yanda yake bayani yana ta kwana-kwana, bai faɗa zahiri abin da ya kamata ya faɗa ba a matsayin shi na musulmi. Yana ikirari cewa shi musulmi ne. Amma ya yi ta kwana-kwana, ya yi ta kwana-kwana, ya yi ta maganganu wanda ba shi ne ake buƙata ba.
Ba shi ne ake buƙata ba, ƙwarai da gaske. Shi yasa mu muke faɗa, ai hakan bai hana mu masa adalci ba, amma wayannan maganganun san da ya faɗa duk shirme ne. Ba wani abu da yake da mazauni a cikin
addini. Musulmi zai zagi addinin Kirista? Waye ma yake da lokaci da ka sai ka zagi addinin Kirista ko ka zagi Bible?
Shine.
Wanda yake zagi addinin su.
Babu.
Wanda ya zagi addinin.
Babu.
Su ne suke neman saukana kawai ne, suna ji kawai wai America yana goya musu baya, Isra'ila yana goya musu baya. Shi ne kawai yake suke neman saukana a tada hankali.
su ɗin ma Kana ji ba, su ɗin ma wasu wawaye a cikin su ne, akwai wanda suka fahimci abin ai a cikin su.
Duka da yawan su na ji su ai suna ba sa goyon bayan abin
da ba sa goyon bayan abin da yawan su. Yawa. So saboda haka sai dai Allah ya kyauta. Shi kuma maganan cewa maganan an ce ma wani arni, an ce ma wani Kirista, ai kaga kafiri, kafara kalmar Larabci ne. Christianity, Krista kuma wannan Turanci ne. Addinin Christianity. Shi kuma arne kuma Hausa ne. Amma idan ya zama na arnan nan a Hausan zagi ne, to ai bai kamata ka zage shi haka kawai, bai ma komi ba.
Bai ma komi ba, ba zai ba, haka ne.
Yawa, to kaga wannan ma musulunci bai da shi ba, tunda Allah da kansa ya hana, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah. Yawa. To saboda haka kaga kenan, amma maganan abin da Qur'ani ya tabbatar da wannan, to za mu iya tabbatarwa. Wannan Yawa, wannan kenan.
kenan. Za mu tabbatar, na'am. Taba samun goyon bayan ba.
Insha Allah, ai Allah ya riga ya faɗa ai.
Ba zai taba samun goyon bayan su ba.
Allah ya faɗa, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum.
Hatta tattabi'a millata. Na'am, haka ne.
Sakonka ya isa malam, bari mu ɗauki na wani, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, nagode malam, nagode.
Yawa, khairan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Malam Jamilu, barka da warhaka, sannu da ƙoƙari.
Barka malam, sannu sannu. Wa ke tare da mu?
Garba Audu daga Lagos, Nigeria.
Malam Garba Audu daga Lagos, Nigeria. Ka saurari bayanan da muka yi?
Insha Allah, insha Allah, na sauraro. Ai can ma kafin ma ka fara wannan program.
Na'am.
Na saurare, na ci karo da shi maganan da shi Malam Nura ya yi akan wannan abubuwan da yake faruwa.
Na'am.
Wadda ban yi tsammanin ma za ka yi karatu a kai ba, sai kuma kawai ina shiga Facebook sai na ga kana karatu a kai, inna lillahi. Na ce gaskiya Malam Jamilu ya yi ƙoƙari. Saboda abin ya bani mamaki a matsayina na ɗalibi, ko kuma mu ɗalibi da zan ce misali.
Na'am.
Ko mu da muke ɗalibi ba ma da ilimi, muna bi ne abin da malamai suka gaya mana ko kuma abin da muka fahimta muke addini da su misali. Ko mu ba za mu faɗa irin wannan abun.
Haka. Na'am.
Yana da mafiya, yana da majalisin karatu, yana irin wannan magana.
Gaskiya.
Saboda rashin adalci ne zai yi, yana yi wa wadda misali yana karantar da su, musamman 'yan tsangayen shi misali za mu ce.
Haka ne.
Saboda rashin adalci ne a ce ka dubi irin wannan abun.
Na'am.
Ko yaro ƙarami ne cikin yaran mu da muke haifa yanzu, ba akidan mu ba ne mu ce musu su zagi Annabi Isa.
Ko da wasa.
In fact ma mu musulmai, a cikin musulmai an wani ya fito ya zagi Annabi Isa, mu a wurin mu ne za mu yi mai hukunci fa.
Sosai. Kuma hukuncin kisa ne a kansa. Hukuncin kisa ne ma a kansa.
Ne a wurin mu.
Hukuncin kisa ne a kansa.
Ya kamata malam ya san wannan.
Haka ne.
Amma kaga bai faɗa wannan ba. Mu a wurin mu zagin Annabi Isa ma laifi ne. Shi ma kamar fita daga musulunci ne.
Sosai, sosai ma kuwa.
To me yasa malam ba zai mana balance irin wayannan abun ba? Mu a kidan mu zagin annabawa ba shi ba ne. Ya sani ko ba bai sani ba?
Ya sani, baya mana adalci ne.
To me dalilin haka? Wannan ne akida interfaith ko me ake kiran shi? Wannan abu interfaith, wannan shi kanshi ya sani. Mu yan Najeriya misali, wannan irin akidodi wannan ba zai tasiri ba.
Gaskiya ne.
Wallahi ba zai tasiri ba. Maganan gaskiya kenan. Alhamdulillah, muna da malamai da suna jajircewa, suna gaya mana gaskiya duk ma abin da za faru, musamman ga kanan malam doctor ya tafi, Allah ya karɓi rayuwar shi, ga kanan Allah ya dawo mana da kai. Allah dai kawai za mu ci gaba da addu'a, Allah ya kara kawo mana irin malamai da duk abin da za mu su dai ba gaskiya za su nufa. Kuma muna muku fatan alkhairi. Allah ya ruba mana irin kwa ciki. Shine kawai ni abin da zan faɗa.
Sarki ya sa mu idan Ya sa mu idan Allah.
Muna godiya sosai, malam.
Khairan malam, Allah ya saka ma da alkhairi. Wannan haka ne, saboda haka adalci ne kawai baya mana. A koda yaushe mu musulmai mu ne masu laifi a wajensa. Allah ya sawaki. Na assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, an lafiya?
Barka malam, lafiya kalau, alhamdulillah. Wa ke tare da mu? Kana kira daga ina?
Ina kira daga Kano State, Gaya Local Government, Gamoji Ward.
Yawwa, daga Gaya, daga Kano State. To muna jin ka, ka saurari program ɗin da muka yi?
Na saurara malam, tun daga farko har ƙarshe malam. Allah saka ma da alkhairi.
To Allah ya saka mana gaba ɗaya. Me zaka ce?
Malam, tsokacin da zan yi akan wannan program ɗin naka ba.
Na'am.
A gaskiya na ji daɗin lokacin da zan yi akan program ɗin naka.
Na'am.
A gaskiya malam, na ji daɗi matuƙa sosai, kuma ka fahimtar da mu, sai dai mu ce Allah saka ma da alkhairi.
Gaskiya ne. To Allah ya daɗa fahimtar da mu.
Sannan malam, abin da zan ƙara faɗa game da magana ta biyu akan wannan bawan Allah Nura Khalid.
Na'am.
Gaskiya ya yi kuskure sosai, sai dai mai mara addu'a Allah ba ikon gyara. Ka san me dalili?
Haka, sai ka faɗa.
Sakamakon malam, wannan yana nema ya warware da'awar ɗansa ne. Ka san me dalili?
Haka.
Idan ka bibi da'awar ɗansa malam, ka ga abin da ɗansa ya ɗauko a da'awarsa, ba abin da yake face garanta mutane sufofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ba shi da aiki illa ya faɗi sufofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kare shi da dai duk wani abu da ya shafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Sannan ka zo kana magana akan abin da an taɓa manzo Allah, na san wannan ko ɗansa baya goyon bayan wannan magana ta shi.
Na'am.
Sakamakon ya saki layi, sakamakon ya saki layi, magana domin Allah malam, kawai mai addu'a Allah ba ikon gane yanzu zai gyara gyara.
Kan hanya. Allah ya dawo da shi kan.
Allah ya dawo da shi kan hanya, amma malam gaskiya mun gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya yi jagora.
Amin, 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 amin.
Allah ya yi jagora malam, Allah saka da alkhairi, mun gode.
Okay, Akwai ɗansa da yake da'awa?
Akwai ɗansa wannan ba shi nan, me sunansa? Something ya manta da sunansa da yana amfani da suna Nura Khalid ne.
Okay.
Na manta sunansa. Amma dai da a waɗansa
Mizanin ilimi ai dai iya yiwa yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Abinda da yafi shine kawai in ya ji gaskiya muna kiransa da ya ji gaskiya ya gyara kuskurensa. Dan wannan abubuwan nashi akwai maganganu wanda gaba ɗaya suna warware aqidarsa. Wanda sai dai
wannan gaskiya ne. Mun fahimta sosai wallahi, Allah saka da alkhairi malam. Allah ya jagora.
Amin, amin. Allah ya saka.
Allah ya jagora. Mu dawa malam ba abin da za mu ce sai dai mu ce sai dai mu ta addu'a, addu'a kan muna nan muna ƙara yi.
To
Allah ya kare mana kai malam. Duk inda gaskiya take Allah ya ba ku ikon faɗar ta.
Amin.
Allah ya jagora, Allah ya karfafe ka, Allah ya ƙara istiqama, Allah ya baka.
Allah ya raba mu da zamiya. Allah ya raba mu da zamiya. Allah ya sa mu idan Allah.
Ya rabbi ya hayyu ya qayyum malam, mun gode malam, Allah saka da alkhairi.
Yawa, sallallahu ilaikum. Allah ya sa mu dace. Khairan insha Allah. To wannan kenan. Lallai wayannan al'amura alhamdulillahi, tunda da yawa bayan Allah sun gane, to kaga ba abin da za mu ce sai dai godiya wa Allah Maɗaukakin sarki kenan. Kuma muna kira ga shi wannan malami da ya ji tsoron Allah ya dawo kan abin da yake kai na kuskure. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am. Wake kuma daga ina?
Assalamu Alaikum. Yahaya ne, yana kira daga
Daga ina? Daga ina? Subhanallah, to Allah ya haya ya sauka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah ya Sheikh.
Na'am, barka ne ustaz, ina gajiya?
Lafiya, alaikum salam.
To, muna sauraron ka.
Kana magana da Bashir Salisu Musa da Libya.
Na'am, daga Libya. To Malam Bashir, muna sauraron ka, ka saurari abin da muka yi program akai?
Gaskiya ban saurara ba, na son kai ƙarshe ne kana ba da namba.
Amma ni na ji magana shi Malam Nura Khalid da safe da na tashi na ga magana. Wallahi ban ji daɗin maganar da ya ba, amma kuma ban yi mamakin maganar da ya ba, saboda daga nan magana shi ba mamaki ba ne dan ya faɗa haka. Saboda na san shi waye.
Gaskiya ne.
Malamai sun gama haska shi.
Haka ne, Malam Albani.
In dai zaka bi shi, to kakkai tsammanin zai kare musulmai.
Gaskiya ne.
A komai kakka zaton zai kare musulmai. Ba zai iya fitowa ƙarara ba ne ya faɗi magana, amma zai biyo ta bayan gida da yanda zai kawo ta. Yanda za a ce kamar yana tare da mu. Amma za a ga ko me a taron musulmai ba ruwan shi da zuwa.
Haka ne.
A'a, duk taron da za a ga wanda ba mun ba kishiyoyin mu, sai ka gan shi a wajen. In labarin su zai ka za ka gani da confidence. Yanzu in ka duba bidiyon, za ga yana yi ne a sanyin jiki, ba yanda yake mara musu baya ba.
Eh, inda yake mara musu baya da aka gan shi na magana confidently. Amma idan aka zo maganar mu, sai ka ga yana irin kaskantar da mu ɗin nan haka.
Alhamdulillah.
Haka yake psychologically, haka ne. Haka yake, haka yi bayani.
Magana akai. Wallahi ya shek, za ga da ƙarfin gwiwa yake magana Amma in za a yi magana a kansu, za ga yana tausasawa saboda sun ce za su biyo mu ko sun ya ce za mu bi su.
Haka ne, haka ne.
Sai ga yana bin abin sannu sannu sannu, amu ne ba mu fahimta ba. Shi yana tare da su, ya san halin su. Amma ni a sani na, Ubangiji mahalicci ya fi mu sanin su waye.
Sosai ma, sosai.
To Allah ya sa malamai sun haska shi, shi sa Allah ya cire albarka daga duk abin da zai faɗa.
Gaskiya ne.
Walau yanzu malam ya ce kuna dan magana ta ɗan shi, wallahi duk mai bin karatun ɗan shi, wallahi aqida duk warware aqidan shi. Har ɗan shi, duk wanda ya san yana bin malamai, wallahi ya san ɗan shi ma warware aqida yake.
Haka ne. Okay.
To ba kowa yake sani ba, ya shigo da ɗan shi ne cikin harkar da'awa, shi ya ɗan zani. Amma wallahi duk wanda yake bin su ya san sun samu feluwa a cikin karantarwar su.
Okay, ni ban ma san akwai wani ɗansa da yake karantarwa ba, gaskiya ban san shi ba ne. Allah dai ya kyauta.
Akwai ɗansa, wallahi kwanan nan Allah ya ji ɗan Dr. Idris ya yi magana akan aƙidu, amma da yake shi ɗan kwanan nan ya fito ya ce annabi kaza za a yi, za a yi, sai Allah ya kiyaye malam, ba maudu'in ba ne wannan.
Allah ya sa mu ba damuwa.
saka muku da
Eh, ba damuwa. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. Khairan insha Allah. Haka ne ƙwarai da gaske. Fatan da muke yi dai, Allah ya fahimtar da mu. Shi ma Allah madaukakin sarki ya fahimtar da shi. Amma wannan khuza'balat din da wayannan matsaloli din da suke cikin aƙida, ya kamata lalle ya mai da hankali akan su. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am. Wa ke tare da mu?
Dakta, Allah saka da alheri.
Na'am malam, Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya. Na ga ka kira da yawa. Na'am.
Wallahi kam Ali Sani ne daga Saudiya.
Malam Aliyu Sani.
Daga Saudiya ba?
Na'am, daga Saudiya. To muna jin ka. Wani sako zaka isar mana? Ka saurari program din?
Eh malam, an saurari program gaskiya sosai.
To me zaka ce?
Eh, abin da zan ce ni ɗaya ne malam.
Na'am.
Abin da ya kamata malam, bai kamata ba a ce wai mutum yana musulmi, kana musulmi, kana malami a cikin musulmai.
Na'am.
Sai kamata a ce ku da kuke malamai, wanda ya yi maganan nan ba jahili ba, ku fito ku haska mana.
Na'am.
Amma wai kai sun ka fito ka ringa, sai dai ya fito ya ringa nuna wai mu musulman mu ke da laifi.
Interfaith ce ai.
Malam, menene aka kaga? Eh, da kungiyancin wannan nasu, amma kuma ai mu da Allah ya ce mana lakum dinakum waliya din, kaga bai kamata ba a ce wai ana wani interfaith wani kama kama dai da sauransu.
Haka ne.
Kowa dai addinin shi in dai da gaske ne.
Haka ne.
Amma mutum ya fito ya zagi Allah, ya zagi Qur'anin, ya zagi annabin mu. Wai ka fito ka nuna kai cewa wai a jawa mutanen mu kunne. Wa ya taɓa zagin addinin sa?
Ato. Ato.
A cikin mutanen mu wa ya taɓa ɗaukar Bible ya wulaƙanta? A cikin mutanen mu wa ya taɓa?
Mun kalubalance shi ya kawo ai, ya kawo.
Addinin mu ya hana ma zagin Annabi Isa na farko. Ya hana ma zagin duk annabawa ma ba
Kuma ma kana ji, kana ji Malam Sani, ka san barnan ne? Shi fa wannan mutumin da ya wannan abun ba fa gama garin mutum ba ne. Malami ne mai mimbari.
Fasto ne.
Malami ne mai mimbari a cikin addinin Kiristanci.
Kuma yanzu ka zo kai a matsayinka na musulmi namu, kuma kana malami, kuma kana addressing ɗinmu, mai ilimi ne a cikin su fa yayi, ba jahili ba, kuma kana addressing ɗinmu. Su da kansu sun ga barnan da yayi kai tsaye, wasu suka dinga fitowa suna barranta kansu da irin aikinsa. Amma kuma kai musulmi, kai musulmi, kai zaka zo kana ba da mu saboda namu ke ba da, naka ke ba da kai.
Wallahi sannan ku ke ba da mu.
Allah ya sawake, Allah ya sawake.
Ai abin gaskiya ita ce wani magana kai akwai wulakanci, wulaƙanta addini ne ba
Wallahi akwai wulaƙanta addini a ciki. Yawa.
Wulaƙanta musulmi da musulmi.
Abin da zai baka takaici ma, shin wannan abin da ya mana shi sai bi baka haushi, ko kuma abin da shi wancan yayi?
Ko kuma ko zagin da aka mana.
Shine, ko kuma zagin da aka mana, an zagi annabin mu, an zagi Allah, an zagi littafin mu.
Wai ba kai kana da awon kai musulmi ne.
Kai da Allah.
Wai amma kai ka mutum da kan ba ka kalubalanci wanda ya zagi annabin ka ba, ba ka kalubalanci wanda ya zagi annabin ba, ba ka kalubalanci wanda ya zagi addinin ma duka baki ɗaya da wanda ya zo da addinin baki ɗaya.
Ko da wasa, a'a, su shafafu da mai ne a wajensa.
Mu muke da laifi.
Eh. Yana so ta yi balance na shirme.
Tun daga lokacin malam ya ka ai in balance ne sai a mana adalci. Babu wanda, babu mutumin da ya taɓa zagin addinin Kiristiyaniti.
Sosai. Ai ka gani, kaga annabi da ya tashi yin adalci ba irin wannan yayi ba. Lokacin da wani balarabin ƙauye, wani ya zo da kaya cikin garin Madina zai sayar, da suka yi rigima da ɗaya daga cikin sabon annabi ya mare shi dan ya ce wallazi faddala Musa ala jami'il bashar. Annabi Muhammad yana rayi, ya ce ya rantse da ubangijin da ya ɗaukaka annabi Musa akan dukkan ‘yan adam, ba zai sai da kayan ba. Shi ko wannan sabin ya tafka masa mari, ya ce ai khabisun, kaji mutumin banza. Da aka zo gaban annabi, ya kai ƙara gaban annabi, da ya ce da ya tambaya annabi, ya ce masa sal hadha lima latamani, tambaye shi me yasa ya mare ni. Annabi me ya masa? Annabi sai ya ce masa lima za ladamta, me yasa ka mare shi? Ya ce masa ya ce ya rantse da ubangijin da ya ɗaukaka annabi Musa akan dukkan ‘yan adam, kai kuma kana raye. Annabi sai ya ce masa la tufaddilu baina anbiya illa, kada ku dinga ɗaukaka tsakanin annabawan nan, dukkaninsu abokan juna ne, ‘yan uwan juna ne. To kaga yadda annabi yayi, shi wannan haka yayi yanzu, shin annabi kushe wannan sahabin yayi?
A ina, bai kushe shi ba.
Sai dai ya masa faɗa akan abin da bai kamata ba. To amma shi fa yanzu Nura Khalid, mu ne aka mana bai kamata ba, kuma mu ne muka yi laifi a wajensa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin musulunci ne wannan?
Wulaƙanta addini.
Wallahi.
Mu a mana laifi, a zage mu, wai kai kana matsayin kai ma musulmai, shi yana matsayin shi musulmi. Shi bai ji ba Ciwon zagi ya fito da ƙarƙashin shi yana cewa wai laifin mu ne.
Allah ya sauke. Wai laifin mu ne, wai laifin mu ne. Mu ba mu da gata a wajen Nura Khalid yanzu a ƙasar nan. Kwata kwata ba mu da gata, ba mu da mutunci mu.
Wannan
Kai malam, Allah ya sawaki. Ustaz, Allah ya saka da alkhairi. Ana kiran sallar la'asar, minti 10 na bayar dama mutane su yi haƙuri. A yi haƙuri da abin da ya samu, sai program na gaba insha Allah.
Allah saka da alkhairi ma.
Amin. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ana kiran sallah, ina ga insha Allah ta'ala za mu dakata haka. Fa subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Saboda muna jira ƙalubale daga wajen zuwa ga Malam Nura Khalid ya fito ya kare waɗannan abubuwan da ilimi da kuma maganganun magabata. Lamarin fa batu ne na a sa mana abun a mazaunin ilimi domin mu amfana gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.